'Yan uwana maza da mata masu fama da diabetics, ku sani cewar mafi yawan waɗanda suka fi kowa kamuwa da diabetes mutane ne waɗanda suke fifita kayan zaƙi a kowane lokaci a cikin dukkan abin da za su ci ko su sha. Shi zaƙi yana da mataki a jikin ɗan adam. Akwai zaƙi natural glucose wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce ka da shi a jikinka. Sannan kuma akwai wanda kake samun ƙari a cikin abincin da kake ci yau da kullum. Misali, zaƙin ayaba, zaƙin abarba, zaƙin dabino, zaƙin zuma. Wa'innan zaƙi da duk wani ɗan itace mai zaƙi wanda zaka ji shi cakwai ko kamar zuma ko mafi zumar, to yana da amfani a jikinka. To ka sani cewa ɗan uwa ko ‘yar uwa masu kallon mu a lokaci, shi wannan zaƙi daga lokacin da shekarunka suka fara hauhawa, da kana ɗan shekara 18, ka kai 25, ka kai 35, daga lokacin da ka kai shekara 41, ke kai shekara 41, wannan zaƙi naki ko da ke ko kai ba ɗabi'a ka ba ne cin abinci mai zaƙi, shi wannan zaƙi naka wanda Allah ya ciki, to hauhawa yake, yana hawa ne. Daka da zarar ka kai shekara 40, ko da a tarihin zuri'a ku kaf, mahaifinka, mahaifiyarka, kakanninka ba a taɓa samun mai ciwon suga ba, to yana da kyau kamar cewa daga lokacin da ka kai shekara 41 har zuwa 50, duk wani abinci ko sha mai zaƙi ka janye baya, ka janye mai gabaki ɗaya. Ka riƙa cin duk wani fruit wanda ke salaf. Fruit kala biyu ne. Misali, duk wani fruit akwai mai zaƙi, akwai mai tsami, akwai kuma da ke salaf. Waɗannan guda biyun, ga wanda yake salaf, ko kana da ulcer za ka iya cin mai salaf kuma ya ma amfani kuma ka zauna lafiya. Misali, apple, akwai ja. Ja shine galibi mai zaƙi kamar sukari. Sannan kuma akwai green, ko wanda yake shi ba jan ba ne, ko green ne ko dark green ne ko wani kala daban, amma za ka ji wani taste ɗin shi salaf yake, ko kuma an ɗan sirka ɗanɗanon shi da tsami. To ka bar wancan jan ka koma kan wannan wanda ke salaf ko mai tsami. Kankana akwai mai zaƙi kamar sukari ko kamar zuma, sannan akwai zaka ji ta salaf. Idan shekarunka sun kai 41, bar mai zaƙin, ɗauki mara zaƙin. Kazalika gwanda, akwai mai zaƙi kamar sukari, akwai da ke salaf, ka bar waccan ka ɗauki wadda ba ta da zaƙin. Haka ɓangaren duk wani abu da za a haɗa kamar zoɓa rodo da makamantansu, a zabga siga, idan za a sa sigar a sa kaɗan, a sa kayan ƙanshi, a sa citta, a sa kanumfari, a sa masoro, amma me, duk abin da za a sa don ya ƙara zaƙi to kaɗan za a sa. Saboda me? Saboda me yawan nan zai ma illa daga lokacin da shekarunka suka gota 40, daga 41 zuwa shekara 50 zuwa sama. Kana shan kayan zaƙi, kina shan kayan zaƙi, ba kya shan kayan zaƙi, ke ma'abuciyar kayan zaƙi ce, ba ma'abuciya ba ne, siga ki hauhawa take yi. To kenan ka riƙa shan kayan zaƙi kuma ka riƙa zaƙewa a zaƙin. Bayan kayan zaƙin da ka sha da kasancewa ka ɗan ƙaramin yaro, tun ana siyo sweet da chocolate ana baka ka karya da shi da sahe, bayan ka ci abinci ka ci mai zaƙi, bayan lokaci ka za ka ƙara shan mai zaƙi, ka dawo makaranta a baka mai zaƙi, kin dawo makaranta a baki mai zaƙi, sannan kuma kika mallaki hankalin kanki, kila kika yi aure, kila ka zama gidanci, kuma ka zo ka ci gaba da ɗora rayuwarka akan kaya masu zaƙi, kana zaƙewa, to kana gayyato ma rayuwarka haɗari ne wanda in ka shiga teku ne na haɗari tashi hankali, baka san ranar fitanka ba. Da ka shi zaƙi, ko da kana cikin ganiyar ƙuriciya da ƙarancin shekaru, alkhairin shi kaɗan ne, barin shi shine abin da fi komai zama alkhairi. Don haka shan kayan zaƙi bayan ka kai shekaru 41, 50, 60, Ga namiji, ga mace, to yana da illoli masu tarin haɗarin gaske. Sannan kuma ita ce ƙofa wadda kake buɗewa diabetics ta kai ka yanayin da kai da duk wanda ya san ka sai ya tausaya ma. Don haka 'yan uwana maza da mata, idan za a yi amfani da kayan zaƙi ko menene, to a sa kaɗan, kar a sa da yawa. A sa kaɗan, ya zan taste ɗin dalam-dalam, bai fita ya tsanani ba, sannan kuma shi abin da ake so a jin bai yi ɗaci ko wani yanayi ba, domin dalam-dalam ɗin ya ma fi amfani a jikinka ko ya fi amfani a jikinki. Ga magana ta gaba, waɗanne abubuwa ne ba a son mai ɗauke da ciwon siga ya ci ko ya sha? To duk wanda ya san cewa yana da ciwon siga ya sani cewar akwai ilimi wanda ake yin shi a makaranta, diet and nutrition, ilimi ne mai zaman kansa. A tsarin wannan ilimi za ka yi diploma, ka yi first degree, ka yi master's program, sannan ka yi PhD, har wata rana ka zama shehin malami, ka zama professor 1, 2, 3, duk akan ilimin abinci. Duk wani abinci da ka sani, dan uwa mai albarka, maza da mata, shinkafa ne, tuwo ne, dan wake ne, doya ce, akwai waɗanda suka ware lokacinsu tun daga diploma, first degree, master's program, PhD, har suka professor, suna bincike wannan abinci idan an ci wace gudunmawa zai ba ɗan adam, wani illa zai mai, wani aibi zai mai, wani alkhairi zai jawo ma. Duk abincin da ka sani a duniyan nan, abin da zai baka sha'awa, dan uwana Bahaushe, hatta miyar kuka da kake sha, an yi bincike, kuka da iyayenmu da kakanninmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, suke sha shekaru kusan 1000 da ta wuce. In kuka ta kai wa lokacin, to an yi bincike tana ɗauke da sinadaran magunguna waɗanda suke ba garkuwar ɗan adam gudunmawa ta musamman. Organ ɗinka, idanunka, jikinka, ƙodarka, zuciyarka, ƙarfin jikinka. Kuka da ake kaɗawa ka jance an yi tuwo miyar kuka, kuɓewa ɗanya, okro, an yi bincike a kanta. Da ka yi browsing ka rubuta da kuka da kuɓewa, kana hawa Google ka rubuta sunanta, super benefit of okro, za ka ga abubuwa na ban mamaki. Don haka yanzu duniya ta riga ta yi nisa. Da haka mai diabetes ya sani, in dai kai diabetes patient ne, to ba za ka ci tuwon masara ba, ko da wace irin miya ce ba za ka ci ba, ba za ka ci amala ba, ba za ka ci aɓu ba, ba za ka ci teba ba, garin kwaki da ake tukawa a yi teba, ko da wace irin miya ce. Sannan ba za ka ci shinkafa zalla ba, taliya zalla, makaroni zallatta, su Indomie zalla, duk wa'innan starch food. Kai mai diabetes, ko mace ko namiji, mai diabetes da ciwon ya bayyana a jikinsa kamar wata 3, shekara 1, waɗannan abinci idan ka ce za ka ci zalla, tamkar kana shan guba ne ko kana cin guba ne a jikinka.